La famille, yau labarin da na zo da shi ba lalle ba ne ya ma kowa daɗi, amma kuma labari ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wani ɗan Afirka, ba ɗan Nijar ba, ba ɗan wane ne, ba ɗan wane ne, duka wani ɗan Afirka, musamman ƙasa kamar Nijar, Mali, Burkina, Chadi, Alger, Senegal. Yawa, ƙasa guda shidda ƙasashe ne wanda suka ɗanɗani kuɗarsu ga hannun France. Tarihi ne wanda tarihi ne sahihi, tarihi ne wanda yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya sa ƙasashenmu sun kasa mantawa da irin mulkin mallakar da Faransa ta yi ma waɗanda ƙasashe. Suna irin ƙasashe wanda suka ɗanɗana kuɗarsu hannun Faransa. A gurguje mu shiga cikin magana, wannan tarihi ne wanda ba mai daɗi ba kamar yadda na ce muku, amma yana da matuƙar muhimmanci. Abin da za ku yi, saƙo ya je wajen mutane duka wanda ya kamata a ce ya saurara wannan bidiyo, a yi ƙoƙarin sharing shi ga duka al'umma wanda kake da alaƙa da su. Ya kamata a ce bidiyon kowa ya gane shi kuma kowa ya tabbata ko kowa ya gani da idon shi irin yadda Faransa ta yi. Shekarar da ta ƙera makami na bombe atomique, 13 ga watan 2, shekara ta 1960. Ta gwada shi ne, tana son ta ga yana aiki ko bai aiki. Ka ji wa? Ta gwada shi gare mu, mu 'yan Afirka, kamar da na gaya muku ƙasashe danga: Niger, Mali, Burkina, Senegal, Alger, Chadi. Ƙasa guda shida gare su ta yi gwadi, ta kwashi soldan mu ta je da su cikin Sahara ta Alger, inda ta tada wannan makami. Wanda soldan mu da ta tada shi kawai wani lunette ne ta ba su suka sa, babu mask, babu komi. Shi bombe atomique ɗin nan, in an halba shi ba wai zai zo ya tada gari ba ne, kamar irin yadda ake nuhi, kamar a zo a halba shi cikin ƙasa ya zo ya hohoshe gidaje, no. Shi abin da yake iskan shi ne in ka shaƙa, duk halittar da Allah ya yi in ta shaƙi wannan iska ba ta rayuwa, sai ta mutu. To shi ne za ka gani kamar yadda soldan mu suka yi ta faɗuwa suka mutu, wasu sun rasa gashin kansu, wasu rashin lahiya matsananci ya kama su, dabbobi sun mutu, mata suka irin sun aihu ba su aihuwa ma da kamar masu cikakka misali, ba su aihuwa yaro da halittar shi kamilalla, in ma ya zo babu hannu, in ma ya zo babu kunne, in ma ya zo babu ƙafa. Kuma bancin ta aikata haka nan ta ga irin masifar da yake yi, sannan takardun da na tarihi suke ƙoƙari su ƙona saboda tarihin ya ɓace. A cikin wani ikon Allah, tarihin bai ɓace ba kuma yana nan ya fito kamar yadda muka yi karo da shi, kuma muka ji labari, mun ga labari ko shugaban ƙasar Burkina Faso ya ba da shi. Saboda haka labari ne sahihi, ba wai irin an ce an ce ba ne. Saboda haka nan mahimmancin wannan labari shine muke so mutane su kama da gaske kuma su san matsayin Faransa wajensu. Shine kawai, ba wani ba. Kuma kamar yadda na ce muku, labari ne a yi haƙuri yadda za a gan shi. Daga cikin abin da za a yi muna ƙoƙari kamar a yi ma sharing 'yan uwa su gani. Shine kawai. Saboda haka nan abu ne wanda ba mai daɗin saurare ba, fisabilillahi. Yawwa, saboda haka nan ku kalla ga labarin.
La France a testé sa bombe nucléaire sur des soldats noirs. Le 13 février 1960, elle fait exploser sa première bombe atomique à Reggane, dans le désert algérien. Pour observer les effets, elle place des soldats africains venus du Sénégal, du Mali, du Tchad, du Niger, à quelques kilomètres de l'explosion. On leur donne juste des lunettes, aucun masque, aucun abri. Après la détonation, certains sont envoyés marcher dans la zone irradiée. Objectif : étudier les effets directs de la radioactivité sur leur corps. Les conséquences sont graves. Beaucoup vomissent, perdent leurs cheveux, s'effondrent. Certains deviennent stériles. D'autres développent des cancers. Ils rentrent chez eux malades, sans suivi médical. Plusieurs meurent jeunes, dans le silence. Et les civils algériens aussi sont touchés. Des enfants naissent avec des malformations. L'eau et la terre sont contaminées. Des troupeaux entiers meurent. Les habitants